Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Shams ce ta dube ni ta ce, "Lamir, kana so ka rabu da Tima lafiya?" Gyaɗa mata kai na yi saboda hawaye ne fala idanuna. Ta ce, "Na haɗa ka da girman Allah, kada ka yi mata wannan magana." Na ce, "Amma anti, menene dalili?" Na katse ta da faɗin hakan. Ta ce, "Idan kana buƙatar sanin haka, to a wurinta za ka samu amsar tambayar ka. Ni dai na yi nan, ATM ɗinka na wurinta. Idan ka tafi, Allah ya ƙaddara saduwar mu, amma ba haka na so ba." Hawaye ne ya cika mata idanu, shine dalilin ta na shigewa gida, domin har ga Allah tana yi wa Fatima sha'awar Lamir. Motar na dawo jiki babu ƙwari, ta bi ni da kallon tuhuma, amma ban amsa mata ba har muka isa. Kowa ya yi shiru da abin da yake tunani. Ganin tana fito da kuloli na ce, "Wannan fa?" Ta ce, "Abinci ne." Taya ta ɗauka na yi muka isa ɗaki, cire hijabin ta yi sannan ta buɗe kulolin wanda ƙamshi ke tashi. Sai a lokacin ne na tuna rabona da cin abinci tun breakfast ɗin da muka yi da Daddy. Haɗa abincin ta yi a plate sai tea, sannan ta gyara zama ta ciko shinkafa a spoon ta kai bakina. Babu musu kuwa na karɓa ina limshe idanuna saboda daɗin girkin. Shiru shiru muke cin abincin har muka kammala, sannan na shagwabe fuska na ce, "Babe, wanka zaki min?" Dariya abin ya bani, na ji ba zan iya musawa ba. Muka shiga ban ɗaki, daga nan karatu ya canja. Da muka fito ya ce, "Kin yi sallar isha'i?" Sai na tsinci kaina da faɗin no, domin tun sallar safe ban sake yin wata sallah ba. Alwala na ya ja mu sallah har muka kammala, sannan muka dawo saman gado na kalle shi na ce, "Wai ne ina friends ɗinka ne?" Na ce mata oho. Ya ce, "Dama ina so mu yi magana da ke Fatima." Gyara zama na yi na bashi hankali na da kyau. Ya ce, "Dad ɗina ya bani umarni in koma gida gobe saboda akwai aikin da ya taso muna. Shine na ce don Allah ko za ki bi ni mu tafi tare." A nawa? Na tsinci kaina da tambayarsa. Marere cewa yayi ya ce, "Wallahi ko nawa kike so zan baki. ATM ɗin nan nake so ka bar min da dukkan abin da ke ciki." Murmushi na yi saboda na san zolaya ta kawai take yi. Na ce, "Babe kenan, ATM ɗin na Mahanur ne, ba zai yiwu in bar miki shi ba, amma na yi alkawarin zan miki transfer kuɗi ninkin abin da ke cikin account ɗinta." Ta ce, "Na ƙi wayan, ni shi nake so." Na ce, "Ki yi haƙuri, ni ma aro aka bani." Ta ce, "Okay, na haƙura, amma kai ma ka yi haƙuri, ba zan iya bin ka garinku ba saboda bariki na ba ta yi ƙarfin da zan bi namiji garinsu ba." Na ce, "Na fahimta, amma za ki aure ni?" Ta ce, "Ban yi maka alƙawari ba saboda akwai wasu bururruka nawa na rayuwa da nake so Allah ya cika min kafin na yi aure." Na kalle ta cike da mamaki na ce, "Wani irin burika ne haka da ba za ki faɗa min su ba? Na yi alƙawarin zan cika miki su." Murmushi kawai ta yi. Na ce, "Yauwa, dama kin min alƙawarin za ki bani labarin ki, gashi har zan tafi baki faɗa min ba." Ta ce, "Lamir kenan, kana da gajen haƙuri wallahi." Na ce, "Please ki faɗa min ko hankali na zai kwanta." Ta ce, "Shikenan, na yi alƙawarin zan faɗa maka idan Allah ya ƙara haɗa mu wani lokacin." Na ce, "Shikenan, kamar yadda kika ce, amma dan Allah ki kula min da kanki, ba na so wani namiji ya ƙara kasancewa da ke Fatima." Dariya kawai ta yi ta kalle ni sannan ta rungume ni. Dare ne mai cike da ɗimbin tarihi tare da alƙawarurruka da dama a tsakaninmu. Tun da asuba muka yi wanka tare da yin sallah a ɗaki, sannan na kira iyayena kamar yadda na saba muka gaisa, wanda Daddy bai ɗaga wayar ba, na san fushi yake yi da ni har lokacin. Text na tura masa na gaisuwa tare da ƙara neman gafararsa. Na shaida masa cewa ga munan tasowa zuwa Sokoto. Waya na buga wa Salim ina tambayarsa inda suka kwana. Faɗa sosai ya taso ni da shi, amma na bashi haƙuri. Abinka da mai haƙuri, sai ya ce komai ya wuce. Nan ya faɗa min cewa a masallaci suka kwana dukkaninsu, amma banda Faruk wanda ba san inda ya yi ba. Kuma wayarsa ba ta shiga. Na ce duk su koma ɗakunansu, zan yi magana a reception su kimtsa za mu kama hanya. Sannan ya turo min driver a karɓi mukullin mota a yi min motocin. Zuwa ƙarfe 7 na safe, Fatima ce manna jikina muna harabar hotel ɗin sai sharar hawaye take yi. Wannan lokacin ta gaisa da su Salim cikin mutunci. Motocin muka shiga, na sauke ta a gidan su Shams, sannan muka nufi gidan sarki muka yi sallama da su. Aka ajiye motar da suka bamu, sannan muka ɗauki hanya cike da kewar Zuru da mutanen cikinta. Ni ko a ɓangare na sai da motocin suka ɓace wa gani na sannan na fashe da kuka mai cin rai. Allah ne shaida na kamu da matsananciyar soyayyar Lamir lokaci ɗaya. Cikin gidan na kutsa.
Kai. Shams na tsakar gida ana mata gyaran kai. Kallo na kawai ta yi, bata ce min komai ba har na shige cikin ɗaki ina ci gaba da kuka na. Sai da aka gama mata sannan ta shigo ta ce, "Kukan me kike min haka? Idan na ce ki bi shi ai ba yadda zaki yi ba. Yanzu yayi tafiyarsa, gashi nan kin huta." Fashewa da wani irin kuka na yi na ce, "Allah ina son sa, dan Allah ki kira shi a waya ya dawo, wallahi zan bi shi." Garin da gaske nake. Ta gyara zama ta ce, "Yanzu ki nutsu, in dai nan da Sokoto ne zaki bi shi, amma ina so mu bashi mamaki, kada ki sanar da shi sai kin isa. Kafin ki wuce, dan Allah ki yi sallama da Gwaggwalami, kin ji?" Kada kai na yi ina share hawayen fuskata. "Yau wati Ima ta zo neman ki, ban san adadin zuwan ta ba wallahi. Ta matsa wai sai na faɗa mata inda muka kai Larai. Ni dai na ce gaskiya ban sani ba. Na ce dan Allah ki ƙyale ta, zan faɗa wa Gwaggwalami kada ta ba da su koda ta je can. Ta ce, "Amma ti idan kika tafi Sokoto ai ba nan za su zauna ba, garin za su wuce. Gashi baki da passport ko visa saboda ba mu taɓa hawa jirgi ba." Dan jim nai na ce, "Da wannan kuma dan wannan zan yi waya da shi kawai mu yi shawara." Bangare na kuwa haka muke tafiyar babu daɗi, zuciyata a cunkushe da tunaninta. Har muka isa Sokoto masaukin Daddy. A nan na ga Faruk, ashe kiran Daddy yayi a waya ya faɗa masa abin da na yi musu. Shine ya ce ya wuto wurin shi saboda jirgin ƙarfe 3:30 za mu bi. Faɗa babu irin wanda ban sha ba, sai haƙuri nake bashi har ya gaji ya bar ni dan kansa. Sai da na nutsu sannan na neme ta a waya, take sanar da ni shawarar da ta yanke na tafiya tare da ni. Ji na yi kamar an min bishara da gidan aljanna, sai dai babu dama mu yi tafiyar da ita saboda Daddy. Na ce ta ci gaba da yin shiri har zuwa gobe zan yi ƙoƙari in shirya zuwanta. Karfe 4 jirgin mu ya tashi zuwa masarautar mu. Mintuna 40 masu kyau suka kai mu katafaren gidanmu da ke Nasarawa. Barista, idan na ce zan tsaya fasalta maka tsarin gidan da irin dukiyar da aka kashe a ciki, za mu ɓata lokaci da yawa, domin ko part ɗina gida ne guda mai zaman kansa, amma abin da na sani yana ɗaya daga cikin manyan gidaje abin kwatance a nan. Murmushi barista ya ce, "Lamir, ba sai ka tsaya wani fasaltawa ba, domin mahaifinka sanannen mutum ne a wannan yanki, ko ƙaramin yaro ya san da zamansa, amma babban abin da ke bani mamaki yadda ka shiga irin wannan hali da gatanka. Mahaifinka na raye kuma kai ne babban ɗa a gurinsa." Na ce, "Barista kenan, a sannu zan fayyace maka komai." Da yake mom ce kawai a gidan sai 'yan aiki, an shirya mana abinci kala-kala. Duk su Salim ɓangare na suka nufa, amma banda Faruk wanda ya kafe wai gidansu zai wuce. A babban teburin cin abinci muka haɗu, banda securities da kuma driver wanda boys quarters suke zama. Mom na zuba wa idanu saboda idan ka ganta za ka rantse bata haura shekaru 30 ba saboda kyawun jikinta. Mace ce da bata wasa da ado da kwalliya, tsafta da gyaran jiki, amma duk da haka dai Daddy bai ɗauke ta bakin komai ba. Barista, dalili ke kawo dalili, haka magana ke tono magana. Ba wai ina fallasa sirrin gidanmu ba ne, kawai ina so mata su sani wallahi neman mata a jininmu maza yake. No matter how kike kyautata mana, ba shi zai saka namiji ya kasa hango wata a waje ba, saboda duk ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Matan da ke blaming kansu a halin neman mata na mazajensu ne, saboda duk ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Ni dai ko da iyayena suka haife ni a cikin dukiya na tsinci kanmu, ina nufin ba wai rufin asirin Allah ba, wadata ko buɗi ba, a'a, ina nufin dukiya mai ɗimbin yawan gaske mahaifina ke da ita. Matar aure ɗaya ce a gidan, wato mahaifiyata Hajiya Maryam, sai tarin masu hidima, saboda haka kullum gidan cike yake da 'yan uwa da abokanan arziki. Abinka da dukkanin iyayena 'yan babban gida ne, daga gidan sarauta suka fito, ni dai ban taɓa yi wa kaina komai ba. Akwai masu aiki da yawa, tun daga nursery education har zuwa secondary school na yi ne a Najeriya. A lokacin da aka haifi mai sunan mom wacce muke kira da Mahanur, na tafi China don yin digiri ɗina. Bayan na kammala ban tsaya ba, na wuce Brazil inda na haɗa masters ɗina. A lokacin ne kuma aka haifi mai sunan sarki, wato Usmanu, muna kiransa da Khalil. A lokacin haihuwar shine mom ta samu diabetes wanda da ƙyar aka same ta. Bayan an mata aiki an cire, sannan kuma ta fara jijjiga. An sha jinya sosai har waje aka fitar da ita. Kusan shekara ta yi kafin ta dawo daidai. Daga bisani aka bata shawara ta dakatar da haihuwa haka saboda ciwon sugan da ta samu. Tun daga lokacin kuma Daddy ya ƙaurace mata, ya raba apartment da ita, tun daga abincinsa, gyaran apartment ɗin da komai nasa ya koma wurin masu aiki, wanda shine ya zaɓi hakan. Sai ya faɗa harkar neman matan banza ga dangadan babu ƙaƙƙautawa. Da muka yi masa magana sai ya ce saboda rashin lafiyar momi ne.
Shi ba zai iya zama haka nan ba saboda yana da ƙarfin sha'awa. Muka ba da shawara ya ƙara aure, ko mata uku yake so. Ya nuna baya so ya zauna da mace fiye da ɗaya. Ni dai in taƙaice maka, har Khalil ya shekara 10 Daddy baya kwana ɗaki ɗaya da Mom, duk da kyautatawar da take yi masa kuwa. Ni dai har yanzu ban ga wata matar mai kuɗi ko talaka da take biyayyar aure irin mamana ba. Tun ranar da muka isa, na shiga na fita na samar mata visa saboda ta wutowa washe gari. Duk shirye-shiryen da ya kamata na kammala mata. A ɓangaren Fatima kuwa, sheki akwati ƙarami ta yi da ƙananan kaya saboda kuɗaɗe masu kauri da Lamir ɗin ya bata na shirye-shiryen zuwa. Da dare ta nufi gidan Gwaggo ta yi mata sallama. A nan ta jima suna hira saboda ba ta iya ɓoye mata komai. Sai kusan ƙarfe 10 na dare ta dawo gidan su Shams aka ci gaba da shiri. Washe gari tun da safe na kira mai lallan mu a waya, ta zo ta zana min jan lalle mai kyau hannaye da ƙafafu. Zuwa ƙarfe 10 na safe muka nufi salon aka rera min kitso na masu kyau na attachment jawur. Sai zuwa azahar sannan muka yi sallama da su Shams, na nufi Sokoto saboda daga nan jirgi na zai tashi zuwa la'asar. Gidan wata abokiyarmu na sauka, inda na ƙara yin wanka na cakare cikin wandon jeans blue crazy da farar riga. Na ɗaura a baya shara-shara a saman kayan. Na yane kaina da ɗan ƙaramin mayafi. Takalma masu shagin tsini farare na saka. Sai 'yar ƙaramar jakar da na sakala, na samu abin hawa zuwa airport. Abin ka da sabon shiga, na jima a zaune ina ta faman latsa waya. Aƙalla mintuna kusan 40 kafin jirgin da za mu hau ya sauka. Babu umarnin shiga jirgin aka yi, na bi sahun matafiya zuwa ciki. Ina dubawa har wurin zamana, wanda gefe na wani matashin saurayi ne mai jini a jika, ya sanya headphone yana kada kai alamar waƙa yake sauraro. Sai da aka fara sanarwa jirgin zai tashi, kowa ya kashe waya a kuma ɗaura belt, sannan na ga ya cire headphone ɗin yana yin yanda aka ce. Ni dai idanu na bi shi da su har ya kammala. Sannan ya kalle ni ya ce, "Hi Sunshine, baki ɗaura belt ɗin ba." Tsintar kaina na yi da bashi amsa da faɗin, "Kai nake jira ka ɗaura min." Ai kuwa ran ƙofowa ya yi ɗaura min, na furta "Thanks" a daƙile. Hannu ya miƙo min ya ce, "Suna na Yarima Usmanu, kefa?" Na ce masa, "Fatima Maniru Zuru." Ya ce, "Wow, nice name, amma me zai kai ki garinmu?" Na ce, "Wani gari kenan?" Ya ce, "Masarautar Nesa. Mahaifina shine sarki mai ci yanzu, babban yayana shine Alhaji Muhammad Raji Usmanu." Sai da na zabura kamar zan miƙe ya dafe ni ya ce, "Ke, me ke faruwa ne?" Na ce, "Babu komai." Wato wani irin shock na ji ya fusge ni jin sunayen da na ji ya jero min. Na ce, "Ya salam, ni Fatima, wannan wace irin kaddara ce ke bibiya ta? Uba da ɗansa ga kuma ƙanin Sadiq, ni kaɗai." Hira yake ta zuba min kamar famfon da ya lalace, amma hankali na baya wurinsa. Abin takaici, wai ba a fi 'yan mintuna ba sai aka fara sanarwa jirgi zai sauka. Hannuna ya riko sannan ya ciro wayata. Ya saka min lambar sa ya kira, ya ce, "Ga lamba ta nan." Kiss ya manna min a kumatu ya ce, "Sai kin kira ni, kin ji Sunshine?" Wani irin gumi ne ke tsatsafo min ta ko'ina, na kasa motsi daga inda nake zaune har kowa ya gama fita daga cikin jirgin. Karar wayata ne ya fargar da ni daga dogon tunanin da na shiga. Lamir ne yake kira ya ce, "Hi babe, kun sauka ko? Yanzu ki samu abin hawa sai ki bani shi na yi masa bayanin inda zai kai ki." In kawai na ce, da ƙyar na iya tashi ina tafiya kamar wacce aka yi wa kaciya. Ina fita reception na nufa, na ɗauki trolley na na samu abin hawa. Sai a lokacin da na ƙara kiran Lamir. Bayani na yi masa na shiga, ana tafiya mai nisa bayan wani NPC filling station inda Wonderland Motel yake. A nan ya ajiye ni a gefe, kai tsaye directive ya bani na bi zuwa reception na yi musu bayani, babu musu suka nufi ɗakin da ni wanda katafare ne ya gaji da haɗuwa. Kiransa ne ya sake shigowa ya ce, "Babe, ɗakin ya miki ko?" In kawai na ce masa, ya ce, "Yauwa, ki buɗe fridge ɗin, akwai variety of fruits, sannan idan kina buƙatar wani abu ki yi min magana, zan sanar da su, ni sai dare zan shigo." Wanka na fada na gyara jikina sannan na bi lafiyar gado. Ba ni na tashi ba sai da na ji alamar ana kiran wayata. Numba ce sai na ɗauka da sallama. Muryar Yarima Idris na ji ya ce, "Sunshine, da fatan kin isa lafiya. Ga Hajiya ta za ku gaisa domin na bata labarin ki kuma ta aminta. Insha Allahu ke ce matata." Katse wayar na yi ina dafe ƙirjina da ke tsananin bugawa. Kira ya ci gaba da yi amma na kasa ɗagawa. Kiran duniya ban ɗaga ba sai ya yi min text kamar haka: "Fatima Muniru Zuru, kina wasa da wuta. Kin manta matsayina a garin da kike ciki ne? Bari in baki wani labari, na yi tracing location ɗinki, kina Wonderland, ɗaki mai lamba 108. Na san har lambar motar wanda ya yi miki booking room ɗin. Saboda haka wallahi na baki nan da awa 3. Idan baki ɗaga wayata ba zan sa a ɗauko min ke wallahi."
Aljihun akwatina na duba inda nake ajiye abubuwan sirri. Tsohon layin Airtel ɗina na ɗauko. Allah ya sa ba su rufe shi ba, domin shi ne layin da na fara amfani da shi a rayuwa shekaru 3 da suka wuce. Lokacin muna da ƙarancin network na MTN. Important contact ɗina na yi storing a phone. Sai na cire layin, na taune shi sosai, na yi flushing a cikin toilet. Abin takaici, ko da na saka Airtel ɗin an rufe shi. Tsaki na ja ina ta kai da komo. Ya zama dole in nemi mafita a daren nan, saboda ba zan iya sanar da Lamir komai ba. Ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Hankalina ne ya kasa kwanciya, zuciyata sai kuna take yi, raina ya ɓaci sosai. Idanuna na rufe, masifa fal bakina, ina jiran isowar Lamir. Sai da aka ƙara awa ɗaya na ji alamar danna security code na ƙofar ɗakin. Tsoro da fargaba ne ya cika min zuciya, na kashe wutar ɗakin. Ina addu'ar Allah ya sa ba Idris ba ne ya biyo dare. Muryar Lamir na ji yana faɗin, "Babe, where are you?" Amma na ji shiru, sai kawai na sa kai na danna fitilar wayana ina duddubawa, amma ban ji motsinta ba. Makunnin wutar na kunna, haske ya bayyana, sai na hango ta naɗe a cikin bargo. Saman gadon na haura ina yaye bargon tare da yi mata cakulkuli. Dariya ta rinka yi sosai, ta faɗa jikina tare da sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Na ce, "Babe, na yi fushi da kai shine ka ƙyale ni ko kira babu ko?" Gyara kwance da taya jikina na ce, "I'm sorry babe, wani dan uzuri ne ya tsare da ni. Wayar ki bata shiga kuma dole sai na bari su mom sun yi bacci sannan na fito, kada su zargi wani abu. Dan Allah ki yi haƙuri kin ji?" Na ce, "Babu komai, na yafe maka darling." Kallon sa ne na ce, "Lamir, maganar gaskiya wurin nan bai min ba, kawai mu canja wuri." Damuwa ce ta bayyana a fuskata. Na ce, "Wani abin aka yi miki ko kika gani a nan ɗin?" Ta ce min ko ɗaya, kawai dai hankalinta bai kwanta da gurin ba ne. Dan jim na ina tunani, na ce, "Kin ga wurin nan ya fi min sirri, babu wanda zai san ina nan saboda kare martabar gidanmu. Shi yasa ma Salim na saka ya yi min booking nan ɗin, kuma shi ne ya kawo ni nan ɗin. Amma dai babu damuwa, bari in kira shi kin ji." Kiss ta manna min a kumatu ta ce, "Thank you so much." Layin Salim na kira, na ce, "Ya kake, ka isa gida ne? Dan dawo don Allah, akwai problem." Sannan na kashe wayar. Kayanta na shiga haɗa mata, sannan ta saka doguwar riga da hijabi. Mamakin ta na rinka yi sosai. A cikin zuciyata ina ƙara gode wa Allah da ya karɓa addu'a ta ta fara suturce jikinta. Rungumota na a gefen dama na, gefen hagu na kuma ina riƙe da trolley ɗinta. Ba ɗauki lokaci ba ya kira ya ce ya iso. Na ce, "Okay, ɗan matso da motar daidai shigowa." Ai kuwa Salim daidai inda na bashi umarni ya tsaya. Muna fitowa ya buɗe gidan gaba, nan na aje trolley nata, na buɗe mana baya muka shiga. "Ina wuni Oga Salim?" Dan dago kai ya ce, "Alhamdulillah, amaryar mu, ya hanya? Kin dai ƙwace mana aboki ko?" Murmushi na yi saboda na ji kunya sosai. Ya ce, "Bro, ina muka nufa?" Na ce masa inda babu hayaniya don Allah. Na tsinci kaina da bashi amsa. Dariya suka saka min, "Amarya ba ajinki ba ne ba fa." Na ce masa, "Kaga, kawai kai yadda na ce." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi